TV ke gabatar muku da karatun Kamsuwa Darasan Fil Akhlaq na Sidi Uzair Badamasi. A sha kallo lafiya. Akramakallahu, bismillah.
Ka yi ɗan auren ka, ka samu ɗan aiki, kana ɗauka albashi. Ko kana aikin ba a kore ka ba, amma an riƙe ma albashi. Kaga an kore ka. Ko? Tunda ai in ka tara bashi ba albashi. Ko? Kaga sai mutum ya fara dako, ya fara tafiya dako da ce ai wallahi zai ɗan je ina ne, sai a ce bai zuwa aiki. Kaga ba korarsa aka yi ba, amma dai an riƙe masa albashi. To irin waɗannan abubuwa. Abin ƙi da ya gashi nan kala kala. In mutum ya ce zai nemi aljanna, to zai haɗu da abubuwa kala kala. Wasabr, da kuma haƙuri. An lulluɓe ta da haƙuri, haƙurin saƙo, haƙurin zagin mutane, haƙurin kaza, haƙurƙura dai abubuwa da dama sai ka haƙura da su in ka damu da aljanna. Idan kuma baka damu da aljanna ba, to shikenan. Sai mutum ya je ya fantama. In an je lahira a ce haka, ya ce kunna nakhudu ma'al kha'idina, ai fantama muke tare da masu fantamawa ce. To haka aka yi ce, eh, to shikenan. To yau sai ke ce faman haka ne? Faman sabara alal makari, wanda ya haƙuri akan abin ƙi fi duniya, a nan duniya, da kalar janna, ya ma shiga aljanna kawai. Kun lura? Ya ce wa jahannama kuma mahfufatun, ita kuma bil ladzati, ita kuma jahannama an kewaye ta da abubuwa na jin daɗi. Abubuwa ne kala kala na jin daɗi da aka ce in mutum yi, ana in kai zaka ji daɗi, amma kuma ba daɗi daga nan. Ka gane? Abubuwa na jin daɗi wa shahawat, da abubuwa na sha'awa. Faman a'ata nafsahu ladzata, duk wanda ya bai ransa abin da take so a nan, ba awo, yaki halas, yaki haram, kamar da nake cewa, kuma mutum ya zama kamar ba buƙatar ma ya ce yaki halas. Yawwa. To duk wanda ya bai ransa ladzatuha, abin da take so, abin da ya mata daɗi, wa shahawatuha, da abin da ta fi sha'awa, da khalan nara, shi ma ya tsindi wuta. In dai ransa dole wai abin da ya mata daɗi yake so. An lura? To ya gama yawo. To kaga ashe in ka zo ka ce dole abin da kake so, abin da ya ma daɗi a rai shi za a yi maka, yana fasara kai ɗan wuta ne kenan. Ɗan aljanna shine yake karɓar kadara kowace iri ce, ya maze kawai ya dake. Saboda me? Saboda Allah. Ko baka lura ba? Yanzu abin da ake mana a harkar nan, saboda ka a ce ma kai ba jarumi ba ne ba. Ba akwai ɓangarorin da zaka je ka gwada jarumta ba kala kala? Ko da ko cikin yan kidnapping ne? Ai ita ma jarumta ce ko? Sai mutum ya tafi, amma tun da ya san wancan jarumta ba irin wanda Allah yake so ba ce. Idan kuma a nan a gari ne, kana iya zama ɗan ɓangaren wani siyasa. Ka ɗauko gariyo da adda kana shatawa da ku ake fafata kuna kara wani rabarwa ne. Ita ma ai jarumta ce, yana ba ku ƴan kuɗaɗe. Ko? Amma saboda ba ta Allah ba ce, yasa ba za ka yi ba. Amma inda ta Allah ce fa, la halo, sai a same ka gaba gaba. To shine abin da ake nuna a nan gun. Ba in mutum ya biye wa san ransa ne, ba san Allah ba, to shine zai je ya riga ya zama ɗan wuta. Waruya ko an rawaito an Imam Sadiq alaihi salam kala ya ce, manubutuliya minal mu'minina bi bala'in fasabara alaihi kana lahu mithlu ajru alf shahidin. Ga babban magana. Manubutuliya minal mu'minina bi bala'in, wanda aka jarabce shi da bala'i daga cikin mu'minai, fasabara, yayi haƙuri, alaihi akan bala'i, kana lahu mithlu ajr alf shahidin, za a ba shi lada na shahidi 1000. Za a baka maki na shahada 1000. Aka yi ma jarabawa, ka haƙura akan jarabawa, za a baka maki na shahada 1000. To ashe kaga ita ma shahada wani in yayi ba ɗaya ba ce. Ba shahidi yana burin ya dawo a kashe shi? Fa uqdir, kamar yadda manzo Allah shi ma ya faɗa ce ina ma a ce, duk shahidi ma zai ce ina ma a ce a mai da shi, a kashe shi, a ƙone tokarsa, a watsar da ita a ruwa. Allah ya ƙara ta da shi, ya kuma koma fagen daga, a kashe shi. Ai, ko baka lura ba? To in yi shahada ƙwaya ɗaya, Allah ya rubuta masa abin nan, a maki 1000. A ba shi shahidi 1000. Wani ibtila'i ne ya wuce a tasa ko a gaba, ana buɗe muku wuta, amma saboda ka san saboda Allah ne ka haƙura, ka rasa ranka. Akwai ibtila'in da ya wuce wannan? To za mu kaddara shi da wannan ibtila'i na ka samu shahada da kuma ibtila'i saura. Yanzu daga cikin mu da daman wanda yake cewa ina ma yana daga cikin wanda suka yi shahada a gelle su, ya huta da ganin wannan abin da ake gani. Ko baka lura ba?
Wannan abin da kake gani shi kuma ƙarin girma ne da maki. Akwai wani malamin Tijjaniya nan da aka yi wannan waƙe yake cewa da wasu 'yan uwa, ya ce ku fa 'yan uwanku da aka kashe a Zaria su lafiya lau, tasu ta yi kyau, amma yanzu ku ne babban aiki ya ragewa, domin ku za a harbe ku da bindigar da tafi wadda aka harbi 'yan uwanku suka yi shahada. Shine ya ce wannan miyagun maganganun da mutane ya su rinƙa yi muku sai kun yi haƙuri. Malamin Tijjaniya ne aka yi saka, kaga ya san gaskiya kuma ya gaskata. An lura ya ce to ku sai ku yi haƙuri. To irin wayannan abubuwan.
Harshe ya mafi bindiga.
Yawwa, harshe ya fi bindiga ciwo. Don ba na manta lokacin da aka ce ya faɗi wannan magana, a wunin ne muka haɗu da wani bawan Allah, shi kamar ɗan ƙungiya ne haka. Zai ce mini muna kawai ana ɗan maganganu ko bai gane da ba ne, Allahu alam. Sai ce kawai sai kawo misali, ya ce ai na ji an ce turin nan ma an kashe shi ko, na ji an ce turi an kashe shi ko, a gaba na ba muna zaune da shi kirin a zuciya na ce Allah ka san mutumin nan abin da ya ban ji daɗi ba, amma ba na dama da zan rama ko ba na sai ya gangaro kan maganar Buhari. Ni ma sai na ɓuya a cikin rubuci nake cewa ni matsala ta da Buhari akwai abin da ake sukan mu da shi kuma na kasa kare kaina a kansa har yanzu. Ya ce me? Na ce akwai wani ba Allah da ya zo ya ce shi fa bai ma yarda Buhari musulmi ba ne, saboda shi ko a hoto da ake nuna shugabanni kafin dai zuwa yanzu nan a masallaci ko a sahun gaba ko a sahun baya an yi sallah, ni ban taba gani ba. Ya ce in kama kuma na kasa kama har yanzu ban samu ba. Ma shi ce masifa ka samu shakku ba ni ma. Na ce yau
Arama ke.
Na ce baka da shi? Ce na ana kuna kusa ne. To wallahi ni ma gaskiya ban taba gani ba. Na ce to wasu suna cewa shi ba musulmi ba ne ba, amma duk wani kuma na ce kuma kaga dama akwai wani shugaban kasa da aka yi, baba ce ta ga hotonsa a sallah da aka fara siyasa, ta ce ta gode Allah siyasa ta sa ta ga ɗanta yau a saman sallah na gaba. Wani shugaban kasa ne, ba zan faɗi sunansa ba, shi ma da aka yi lura baba ta ga hotonsa lokacin ya shiga siyasa ya mutu, take ce ta gode Allah yau ta ga ɗanta a sahun sallah. Ko baka kuma da ɗan gurbin ɗin su Buhari ne. To lallai daga wannan lokacin da muka yi magana da wannan ɗan ƙungiyar, na ce masa ban taɓa ganin hoton Buhari a sallah ba. To nan ne sai suka ɗan daddage, kaga bayan yanzu ai sun ɗan dage, za a je a ɗora shi a kujera, a je ɗan kwagiri, a ce gashi a masallaci, kila ma aje masa Qur'ani, a buɗe Qur'anin wai kallo yake. Oh to shikenan, shi ai aba Allah ake fashin ko yawwa kaya albasha kuma ka zo kana Allah fashin, ai ba zai yiwu ba ko. To da Allah gafurur rahimun ne, amma a matakin da ake ɗauka a cimma wannan a mustawa ɗin wajen Allah daban yake, ba irin wanda suke ɗauka ba ne ne nasu na hikima na siyasa. Sai shi kuma addini kaga ba siyasa ba ne. Mutum ce abin nan siyasa tana da kyau a addinance, amma dai misali su wasu wannan da suke yi nan ta ba dan Allah ba, ko siyasa addini ana yi ne dan Allah, to kuma su za su ta ba dan Allah ba ce ba. To dai da shi ne abin da suke ta nuna. Wato sai yake ce mana an rawaito har ko daga Imam Sadiq, haka ne manubutu le ɗin ne kenan min al-mu'mina in fasabar alai kana lahu mithlu ajru alf shahidin. Yawa shine ya ja magana mutum nisa, yana da ladan shahidi 1000 ko. To nan ba na biyu, suratul Baqara, ana aka kawo wannan aya ta 153 zuwa ta 154, waccan aya ta ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was salah. Ta biyun kuma ita ma suratul Baqara ce, aya ta 177, ka gani ko, wanda yake wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i dada zuwa ƙarshen ta. Sannan suratul Baqara har wala aya ta 249, aya ta 3 kenan, qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu llahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan, ita ma daga Baqara ne ko. Sai Ali Imran aya ta 17, wannan aya ta wannan shafin yanda yake ce mana as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirina bil ashari, a Ali Imran take. Sai kuma suratu har wala Ali Imran ita ma aya ta 146, ita kuma wanda yake cewa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathirun fama hanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastatakanu ko. Sai har wala suratul Zumar ita kuma aya ta ƙarshe da ya kawo wadda yake cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, ita kuma suratul Zumar ne aya ta 10. Sai lamba na 4 ita kuma Kafi ne, juz'i na 2, babin da yake magana akan asabru, hadisi na 2 a shafi na 71.
Wa qala Sadiq alaihi salam, ya ce as-sabru ra'sul imani, haƙuri shine jagora na imani. Biharul Anwar, lamba na 1 a nan, juz'i na 96, shafi na 28. Hadisi daga manzon Allah yake, ya ce wal hadisu li rasulillah, hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Ka gani ko? Sai a rawa Nasiruddin at-Tusi fi Awsaf al-Ashrafi, shafi na 69, ya ce inna jami'an manyan sahabbai na manzon Allah, ka gani ko, ubtila fi akhir umrihi bi dhufil haram, an jarabce shi a ƙarshen rayuwarsa da rauni na tsufa, ma'ana ya tsufa sosai. Kusan shine manzon Allah ya masa bishara cewa ya Jabir, za ka yi tsawon rai, za ka riski ɗana Muhammad Baƙir ulumi, in ka je ka ce ina gaishe shi, ko baka lura ba. To saboda haka ya tsufa sosai, an jarabe shi da tsufa da raunin jiki. To shine yake cewa abin nan a ƙarshen rayuwarsa ibtala ko ubtala, an jarabce shi bi dhufil haram, rauni na tsufa, wal ajis, shine da ajis gajiya, ma'ana mutum ya gajiya, haka ne. Fazarahu al-imamu Muhammadu al-Baqir, Muhammad bin Ali al-Baqir alaihi salam, sai ko Imamu Baqir ya ziyarce shi, ka gani ko, amince Allah ya tabbata a gare, fasa alahu, sai tambaye shi an halihi, ya yake yanzu, ya yake jin kansa. Kala faqala, sai ce ana fi halatin, ni ina cikin wani hali na uhibbu fiha ash-shaykhukhati ko shaykhukata ala shababi, ina cikin wani hali da nake son tsufa akan samartaka. An lura dama mai yashi to tsufan yake so, tunda haka Allah yake akan samartaka. Wal maradu ala siha, kuma ina cikin wani hali da nake son rashin lafiya akan lafiya. Wannan rashin lafiyar da nake ta tsufa ina son ta, saboda me? Saboda daga Allah take. An lura? Wal mautu ala hayati, nake kuma son mutuwa akan rayu. An lura? Nake son na mutu makomin rayuwa. To nan magana take, za mu ji in mun je. Faqala al-Baqir alayhi salam, Imam Baqir mun ji Allah ya tabbata a gare shi, amma ana, ya ce ni kuwa, ka lura, kuma lokacin da ya ziyarce shi ɗin nan an ce yana ƙarami ne haka, dan madaidaici, ina tunanin kamar kila muƙaddara kamar na kan kujerar can, wancan, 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 kamar da haka aka kwatanta Imam Baqir yana dan matashi ne haka, yaro haka ƙarami, ba wai babba ba. Yace ni kuwa fa in ja'alani Allahu shaykhan ahabbu shaykhuka, in Allah ya maida ni ya sa ni tsoho, to ina son tsufa. An lura? Wa in ja'alani Allahu shaban ahabbu shaybuba, in Allah ya yi ni saurayi, ina son samartaka, ina son zama na saurayi. Wa in amradani ahabbul marda, in yasa mini rashin lafiya, to sai in ji ina son rashin lafiya. Wa in shafani, abin nan, uhibbuhu shifa ko wasiha, to wannan ya mana ƙari, ahabbu shifa, ha'i din ɗin bako ne a gani, ahabbu shifa wasiha, ina son warakan nan da kuma in samu sauƙi. Wa in amatani uhibbul mota, in ya ɗauki raina ina son mutuwar, amma ba na fatan mutu. An lura? Ba can da nan nake cewa ba a roƙon mutuwa ba? To ga kwanan nan ma Imam Baqir ya ga mana shi. Kaga Jabir bin Abdullahi Ansari ya ce ina son mutuwa akan rayuwa. Yanzu a mace yake? Yawwa, amma a wancan daman tsoho ne ce yana son tsufa, daman bai da lafiya ya ce yana son rashin lafiya. To da ya ce ina son mutuwa akan rayuwa, to shine Imam Baqir shi kuma ya ce amma ni kuwa in Allah ya bani tsoho na fi son tsufa, in ya bani saurayi na fi son samartaka, in ya sa min rashin lafiya na fi son rashin lafiya, in ya ban sauƙi na fi son sauƙi da siha, idan kuma ya ɗauki rauna to na fi son mutuwa, amma ba na kirawo mutuwa ba ta zo ba. Yawwa, amma Allah ya zaɓa mutuwar ce, to shi kenan. Yanzu kaga shi Jabir bin Abdullahi Ansari duk sauran akwai zaɓin Allah duk da ya ɗauka, amma a nan batun ya fi son mutuwa akan rayuwa tunda bai mutum ba, yanzu zaɓin sa ne ba na Allah ba. To.
Da Imam Baqir ya gaya masa wannan, ka gani ko? Wa in abaqani ahabbul baqa, in kuma Allah ya wanzar da ni a ce har abada ba zan mutu ba, to na fa zan wanzuwa. Falamma sami a Jabiru hadha kalam minhu kabbala wajahu. Lokacin da Jabir bin al-Ansari ya ji wannan magana daga bakin Imam Baqir, sai ya sun irin gumin shi, ya kama goshinsa yana tsotsa, ya sumbance shi. Ka gani ko? Da ya sumbance shi, sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi gaskiya, manzon Allah ya yi gaskiya. Fa innahu qala li, wallahi manzon Allah ya ce mini, innaka satudriku waladan min auladi, zaka rizki wani ɗa daga cikin ‘'ya'yana, ismuhu ismi, sunan mu ɗaya, sunan na Muhammad, sunansa Muhammad, yubaqqiru ilma baqara, yana feɗe ilimi fiɗa, ba gani gurin, kama yubaqqiru thawr al-arda, kama yanda sa yake feɗe ƙasa. An lura? In sa ya riƙa, ba na noma ba, ka san wani zai kaddara oh aka ne ba sa ba ana ɗaura ma garma, ba haka ba. In ya riƙa shi kaɗai na ga yana kafa a wannan a ƙasa da fincikawa. Sai haka Imam Baqir yake feɗe ilimi da tsaurinsa. Me yasa shi da wannan dattijan bai ce ɗan ƙaramin yaro ya mai gyara ba? Saboda dattijan arziki ne ko? Bai ce tashi daga nan yaran zamani ne ko ga lura ba. Dattijan arziki ne Jabir bin Abdullahi al-Ansari. To shine Imam Baqir da ya gaya masa wannan, ya ce masa lalle kaga gyaran ya ɗauka, kuma ba wai ko nan ake ba gane ba, sai dai an misalta ma, ba gane me yake ƙoƙarin nuna masa ba, ka gani ko? Amma can a usluban da shi ya jero lafiya lafiya ana tafe, sai ya zo inda bai mutu bai ce ya fi son ya mutu, ya ce a ba a ga Allah haka, kuma ka lura ba. To kaga irin wannan ba karaman tarbiyya ba ce ga wanda ce ba a fatan mutuwa. Amma yanzu a cikin mu kowa yana fatan shahada? Tambaya, kowa yana fatan ta? Yawwa, kaga ba mutuwa ba ce ai, wannan ɗaukaka ce. To ɗaukaka ake nema wajen Allah, ba zilla ba. Yawwa, muna roƙon ɗaukaka duniya da lahira a wajen Allah, kuma muna roƙon rufin asiri a wajen Allah. Kar ya bar mu mu rinƙa ɗaukar ƙasƙanci, mu zama abin dariya a wajen maƙiya ko? Yawwa, Allah ta'ala ya kare mu. Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da imani da haƙuri. Yawwa, to wannan shine. Sai faƙalar Tusi, Tusi ya kuma cewa haka ne? Na'am, yu'allimu man ma'arifati hadhihi al maratib anna Jabiran, yawwa, ya alamu ne. To yace yu'lamu, to haka ne, yu'lamu man ma'arifati hadhihi, yu'lamu, to shi ne haka ne, ana sani min ma'arifati hadhihi al-maratibi, ana iya ganewa daga cikin sanin wannan matsayi, matakai, anna Jabiran, cewa Jabir bin Abdullah al-Ansari kana fi martabati sabri, shi a martaba ta haƙuri yake. Wa Muhammadu Baqir alayhi salam, shi kuma kana fi martabatil rida, shi kuma rida wushe nan ne dan Fulani, shi yana martaba ne ta rida, shi kuma Jabir bin Abdullah al-Ansari yana martaba ta yarda. An lura? To saboda haka wannan shine gyaran da Imamu Baqir alaihi salatu wassalam yayi wa Ja'far bin Abdullah al-Ansari ko? To shine abin da ya shafi haƙuri. Akwai wani abu da na gano a nan.